Ba yana magana ne akan wani abu ba face cakuɗa su, wanda addinin Musulunci dama ya hana a mace ta cakuɗu da namiji ai. So wannan abu ne kenan akan hanya. To ka kamar ƙara ƙarfafa musu gwiwa cewa lallai Hizba ta ci gaba da aikinta, amma gurin haɗa maza da mata ta ware. Misali, in za su tafi kame, sai a ɗauki motar maza daban, ta mata daban. In an kama mace tana wannan motar, in an kama namiji yana wannan motar. Waɗanda suka yi tashe 'yan mata shekara 30, 40, yau suna ina? Ita ma tana nan za ta zama labari. An gama da ita. Waɗanda suke kallonta suna jin daɗi za su dawo yanzu ba ita suke kallo ba, in ta ɗora ma ba za su gani ba. Amma idan ta ja mutuncinta, ta riƙe mutuncinta, ta riƙe darajarta, ta bi abin da Allah ya ce, Hizba suka ce kar ta yi, ta ce to, sai ta zauna lafiya kuma ta sadu da Allah lami lafiya. Yanzu me mutunci ki gama yin rawa a duniya ki ɗora ɗanki ya zo mahaddacin Ƙur'ani, sai kawai a nuna ma uwarsa ga lokacin da take budurwa tana rawa a duniya ana gani.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To, dangane da abin da ya faru a yau wanda gwamnan Kano ya yi na bayanai, abu ne wanda yake da abubuwa muhimmai a cikinsu da ya kamata a kalle su. Abu na farko, ya nuna damuwarsa da musulunci. Abu na biyu, addu'o'i da suka je suka yi wa ƙasa, abin a yaba ne shi ma cewa gwamna yana da jin garinsa ko jiharsa ko mutanensa cewa bari ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki a kansu. Wannan abu ne muhimmi wanda dama haka ake son shugaba. Kuma bayan ya dawo ya ce a tattaro malamai don su zauna a kalli abubuwan da suke akwai hanyoyin da za a iya gyara a cikinsu. Dama shugaba shi kullum tunaninsa abin da ake so ya buɗe shi ya riƙa kallon menene abin da ya shafi al'umma na matsaloli a gyara, menene abin da ya shafi al'umma wanda suke daidai a ƙara ƙarfafa musu gwiwa a kai. Wannan abu ne mai kyau. Misali, maganar da gwamna ya yi ta aikace-aikacen ma'aikatar Hizba, abu ne wanda yake yana da kyau a riƙa tattaunawa tsakanin Hizba da gwamnati da sauran malamai ma da suke waje cewa menene abin da yake Hizba tana yi daidai a ƙarfafa mata gwiwa, menene abin da yake Hizba akwai ƙorafe-ƙorafe a kai, ya za a gyara. Wannan abu ne mai kyau a ciki. Misali, kamar magana shi ta raba maza da mata, dama addinin Musulunci ya zo da wannan, a raba mata da maza, kar a cakuɗa su gu ɗaya. Wannan abu da addinin mu haka ya zo mana da shi.
Baka ganin, akramakallah, maganar da gwamna ya yi ta haɗa maza da mata kamar zai sare wasu hukumar Hizba ganin karsashinsu na ci gaba da aikin da suke yi a jihar Kano?
To a idan na fahimci maganar da ya yi, ba yana magana ne akan wani abu ba face cakuɗa su, wanda addinin Musulunci dama ya hana a mace ta cakuɗu da namiji ai. So wannan abu ne kenan akan hanya. Kuma ba kamar ƙara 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 musu ma ƙarfin gwiwa akan aikinsu, tunda Hizba ita ce kusan zan ce ma'aikata ɗaya tilo da take ƙoƙari ake gani aikace abin da ya shafi musulunci. To ka kamar ƙara ƙarfafa musu gwiwa cewa lallai Hizba ta ci gaba da aikinta, amma gurin haɗa maza da mata ta ware. Misali, in za su tafi kame, sai a ɗauki motar maza daban, ta mata daban. In an kama mace tana wannan motar, in an kama namiji yana wannan motar. Kaga wannan haka shari'ar mu ta zo mana da shi.
To malam, ya nasiha ka ga 'yan TikTok, duba da ana ganin kamar cewa hukumar Hizba a baya-bayan nan su kansu ta mai da hankali wajen ganin ta saisaita al'amuran da suke yi na ba daidai ba?
Ka san duk sanda aka ce ana neman gyara, dama wani sai ya ga wace irin hanya zai bi ya kawar da wannan gyara. Abin da Hizba take abu ne akan hanya na cewa duk mutumin da ya saki hanyar Allah, ya za a dawo da shi? Sai dai dawowar ta danganta da waye zai dawo. Wani idan za ka dawo da shi kan hanya sai ka saka ƙarfinka, wani kuma baki za ka sa ka yi man nasiha, wani kuma dole kana kallo ma a zuciyarka za ka ƙi abin. Akwai wanda Hizba yau za ta je ta kama shi, ta je ta kai shi a hukunta shi. Akwai wanda ko ta kama ma, wataƙila waɗanda suke bayansa ba zai wata iya hukunta shi ba.
Akwai wanda kuma tana kallon sa ma sai dai ta hango shi daga nesa, iya abin da yake, a yadda za ta yi da shi, iya ƙarfinta kenan. Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya ba mu umarni cewa waltakum minkum umma, lallai a cikinku a samu wata al'umma waɗanda suke me, waɗanda suke yad'una ila alkhairi, da suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, suke umarni da kyakkyawa, suke hani da mummuna. Waɗanda da ake kalla a TikTok ana abunsu a wannan Hizba gata take musu. Hizba san su take. Duk budurwar da take fitowa a TikTok ta koma baya, waɗanda suka yi tashe 'yan mata shekara 30 40 yau suna ina? Ita ma tana nan za ta zama labari, an gama da ita. Waɗanda suke kallonta suna jin daɗi za su dawo yanzu ba ita suke kallo ba, in ta ɗora ma ba za su gani ba. Amma idan ta ja mutuncinta, ta riƙe mutuncinta, ta riƙe darajarta, ta bi abin da Allah ya ce, Hizba suka ce kar ta yi, ta ce to, sai ta zauna lafiya kuma ta sadu da Allah lami lafiya. Yanzu me mutunci ki gama yin rawa a duniya ki ɗora, ɗanki ya zo mahaddacin Ƙur'ani, sai kawai a nuna ma uwarsa ga lokacin da take budurwa tana rawa a duniya ana gani. Yanzu abin da ake, kaga mace ta shiga tsirara tsirara ta ɗauki hotonta wanda ba za ta iya fita waje a haka ba, amma sai ta ɗauka tana gida sai ta tura duk duniya kuma sai a gani. Wannan Hizba kamar san su take ƙoƙari ta kawar da su. Nasiha ta zuwa gare su, su ji tsoron Allah, su tuna cewa ba su san sanda Allah ya yi su ba, kuma ba su san sanda zai karɓe su ba. Idan ya ga dama yau zai kashe su. Mutum nawa ya kashe wanda suke sun fi su lalacewa? Mutum nawa ya kashe wanda suke sun fi su kirki? Allah Maɗaukakin sarki ba abin da baya. Saboda haka su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Allah. Abubuwan da suke na ɓarna sun sani, saboda haka su kiyaye domin ma su game da Allah lami lafiya. Sannan lallai akwai abin da ya kamata a jinjina mishi na kamar bayani da na abin da ya shafi malamai. Ɗan abun da ake bawa wasu daga cikin waɗanda suke yin huɗubar Juma'a a wannan jiha ta mai albarka, za a ɗan ƙara musu wani abu. Wannan yana abu ne mai mahimmanci ƙwarai da gaske.
Kai wata magana a karmakalla, ka ce wasu daga ciki kenan, ba duka ake bawa ba?
Dama ba duka ake bayarwa ba. Akwai waɗanda ake bawa wanda suke a ƙarƙashin tsarin gwamnatin da suka shiga tun a da ana basu, akwai kuma wanda ba sa ciki ba a basu. Amma dai ko ma dai waɗanda ake bawa ɗin in aka ƙara, kaga za su ji daɗi. Malami zai samu dama da zai ƙara bincike, i fito da abubuwa, i karantar da al'umma, yi musu nasiha, ya faɗakar da su. Wannan sai ya samu nutsuwa da zai samu damar da zai yi binciken da zai karantar da al'umma. Sai dai kawai a ƙarshe kuma abin da yake muhimmi nake so in tura shi saƙo zuwa ga gwamna kai tsaye, cewa haƙƙi ne da Allah ya ɗora mishi na mutanen jihar Kano mutum miliyan 20 da wani abu. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi ranar ƙiyama cewa ya ya riƙe su tsawon lokacin da ya mulke su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati, ya ce wal Imamu, shugaba kenan, gwamnan da yake riƙe da jihar Kano, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama da kai yake cewa Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye ka ranar kiyama. To mai girma gwamna, ga yanayin da ake ciki na kunci da jama'a suke ciki. Mai girma gwamna, a fito da hanyoyi, a yi tunani yadda za a sauƙaƙa wa al'ummar jihar Kano da irin wannan kuncin da suke ciki. Insha Allahu Allah zai yi farin ciki da wannan.